صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Makaranci bismillah da Fatiha. Ubangiji rahama, ubangijin kowa, mamallakin sammai bakwai, kasai bakwai, alimul ghaib wa shahada, fa'alun lima yurid. Ya tabbatar mana da alkhairan da yake cikin wannan taro, sharrin da yake ciki Allah subhanahu wataala ya kawar mana da shi. Allah ubangiji muna roƙonsa, muna kaskanta da kawunan mu zuwa gare shi, ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa. Ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya tabbatar mana da alkhairan da yake cikin wannan taro, sharrin da yake ciki Allah subhanahu wataala ya kawar mana da shi. Allah ubangiji ya sa za a ɗaura auren na a sa'a, ya sa miji ne na gari da mata na gari, Allah ya ba su zuriya tayyiba, ya zauna da su lafiya. Yan baya da ba su samu mazajen aure ba da matayen aure, Allah ya ba su na gari. Wayanda suka fita saboda wani larura na rasuwa ko kuma na wani misunderstanding, Allah subhanahu wataala ya musanya musu zafi alkhairi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala wannan masifa da ya addabe mu na Boko Haram, kidnapping, bandits, sace-sace, shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, Allah muna roƙonsa, muna tawassuli da wannan zama, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah muna roƙonka masu yin wannan halayya in masu shirya ne Allah ka shirya da su, ka gane da su. Idan ba masu shirya ba ne, ya Allah ka mana maganin su don ikonka. Allah muna roƙonka ba wa mazajenmu da iyayenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka taimake mu wajen tarbiyyar ƴaƴanmu irin na addinin musulunci. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka sa mu cika da kyau da imani. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah subhanahu wata'ala cikin ikon rahamarsa da ƙudurarsa ya haɗa mu a cikin wannan ɗakin taro domin taya ‘yar uwarmu murnan samun alkhairi na auratayya. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ku iya sallama ba ne? Oh. Allah kyauta. Idan mai kowa mai komai ya yarda cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa, yau za mu yi darasi ne ko kuma na ɗauko maudu'i ne akan hakkin yara akan iyayensu, hakkin 'ya'ya akan iyayensu. Domin abin da muke lura da shi so tarin yawa shine mantawa muke in an zo ɗaura aure ko an zo walima na auratayya, kullum focus ɗinmu yana kan inda mata za ta yi shara, za ta yi wanke-wanke, za ta yi kaza kaza, za ta yi kaza kaza. Ina ganin wannan idan gidansu tarbiyya ne na gari, za a ɗora mata sauran abun za ta koya nan gaba. Because walima bai isa abin da za a ce za a yi ma yarinya tarbiyya na awa ɗaya a cikin walima a ce wai ta koya ba. Beside, ya kamata mu sani cewa shi walima, walima ba wa'azi ba ne, walima cin abinci ne kawai, saboda wannan ayin ne da Allah subhanahu wataala yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah yana cewa wa man ya'mal dhalika ibtiga'a mardatillah fa sawfa nutihi ajran aziman. Baya daga wani alkhairi zaman da za mu yi na wani tattaunawa na kace na ce, na kace na ce, sai wanda suke umarni da yin sadaka, suke umarni da sasanta tsakanin mutane, wanda suke faɗan wani magana da zai amfanar da al'ummar musulmi, aka ce da sannu za a ba su wata lada mai girma. Wannan yana nuna mana cewa duk abin da za a faɗa na alkhairi don tunatar da ɗan uwa ko ƴar uwa musulmi, a musulma ko ƴan uwa musulmai ta hanyar faɗan alkhairi, kamar an ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ku tunatar domin tunatarwa na amfanar da mumini. Wannan shi yasa duk abin da bai kasa ba za mu faɗa saboda mu gyara. Yanzu kowa yanzu ya damu.
Akan society ya kai yana kai komo, ba dan komai ba, society yana kai komo akan ana tashin hankali akan yan sara suka. Mu yan gari kenan, yan sara suka, yaran mu ne za su fita, su fita da makami, su fita da makami marasa amfani, sun yi shaye-shaye. A ce rana ɗaya kana zaune kawai sai ka ga an yi wani irin layi, ana fita da makami, kowa na gudu cikin gida, wace wai za a yi shara. Ƴaƴanmu ne da muka haifa a cikin mu. Wannan ina ganin tashin hankali ne, dan wata uwan da wani uban ba su yi alkawari da Allah cewa irin wannan tarbiyyar za su ba wa 'ya'ya ba. Wani lokacin abin da muka sani shine a yi ta auren, a yi ta auren, a yi ta auren, babu tsari. To matuƙar kina so ki gama lafiya, al'umman nan ta yi alfahari da ke, ta yi alfahari da mahaifin 'ya'ya da mahaifin 'ya'ya da muke haifa cikin wannan al'umma, dole mun duba meye ne hakkin yaran nan. Daga lokacin ne zaki sani inda problem din yake, da ina za mu gyara, ina ne za mu doso. Mu sani cewa tarbiyyar nan fa ba daga kanmu aka fara ba. Magabata sun yi tarbiyya, annabawa sun yi, sahabbai sun yi, magabata sun yi, mutanen ƙwarai sun yi tarbiyya wa 'ya'ya, wanda akwai irin target ɗin da ake samu idan ana so a samu tarbiyyar 'ya'ya na gari. So sai mu sani tukunna. Idan kika ɗauka cewa in kika yi aure za ki je ki bacci ne, baccin aure na ɗan lokaci kankani ne, na lokacin kankani ne. Wata ma daga ranar da ta shiga, wallahi ta daina bacci a gidan aure. Ranar da aka kai ta mu'amala na farko, wallahi ta daina barci a gidan aure, domin cikin zai zo mata da wani irin yanayi. Idan ya zo mata da yanayi, a'a amai ne, a'a yawu ne, soyayyan ma da ke ji za a je a gidan auren ba za a same shi ba. So idan baki samu wannan target din da ake nema ba, at the end of the day sai ki gani abin da kike nema a gidan auren ma ba za ki samu ba. Shi yana ganin kamar bai sa irin wannan tarbiyyar a target ɗinsa ba, zai aure ta kawai zai kai ta, tarbiyyar yaya baya target ɗinsa. Abin da kawai ke gabansa za a je a yi sharholiya, an mata ta kawo masa 7 by 7 ko 6 by 6 gado, an siya fridge, an yi waye, zai dinga banga yana gadara, ya ɗebo abokanai a kawo, a dafa taliya, dafa Indomie, a mika shi yana ta banga. Shi nan ya auro mata, ga ta ya kawo ta. Idan ta fara yawu ba zai iya take responsibility ba. Ba tausayi, ba koyi da tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo kawai yana faɗan abin da zai iya zuwa ya je ya gaya wa mamanta magana, ya gaya wa babanta magana, ko kuma ya zame masa lokacin zuwa yawo, ta yi magana ya san. To duka wannan yana target ɗin auratayya. Idan har baki targeting ɗin wannan ba tukunna akan maganan auratayya, definitely akwai matsala, definitely akwai matsala. Ya kamata mu san wannan. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ku wa'anda kuka yi imani, inji Allah. Ya ku wa'anda kuka yi imani, inji Allah subhanahu wata'ala, ya ce ku tsiratar da kawunanku, ku tsiratar da kawunan nan ba wai ana magana kawai uwa da uba ba kawai, ku tsiratar da ƴaƴanku da danginku, duka familinku. Ba shi yasa in aka zo maganar tarbiyya, ba wai ƴaƴanka kawai kake iya waye tarbiyya ka ce za ka yi wa ƴaƴanka ne kawai tarbiyya ba. A'a, ku anfusakum wa ahlikum. Ahlikum na ana magana da danginku gaba ɗaya, da gwaggo da kawu da yafendo da waye, duk everybody is involved ake magana. So shi yasa idan kika ga yaron wani yana lalacewa, domin yaron nan idan ya lalace tabbas al'umma ta shiga uku. Ke kina istihara ba ki kaskanta da kanki ba, haka zaki je ki ɗebo shi, shine uban yayanki. Sai ya zo tukuna a zo duka, ba abinci, yana zuwa yana awo yana waye, baki binciki ɗabi'unsa ba. Ya kamata mu san bambancin addini da ɗabi'u. Shi addini nan da muke magana, addini shine wanda ya ji tsoron Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya san darajar kansa a matsayinsa na ɗan adam, ya san darajar wani a matsayinsa na ɗan adam, ya san darajar iyayensa, iyayen wani, ya san darajar dabba, ya san darajar makota. Da irin wayannan abubuwan zaki zo na ki wayin ki sani. Shi ɗabi'a ya kamata a bincika ɗabi'u. Yadda aka cewa wa innaka ala khuluqin azim, Annabi sallallahu an ce yana ɗabi'u masu girma. Kun gane ko? Hulqin azim. Wannan hulqin shine ɗan adam. Matukar mutum ba shi da ɗabi'a na gari, ba shi da ɗai, to baka da mu'amala kwata-kwata, baka da shi a rayuwa, baka da mu'amala kwata-kwata. Muna gane wannan? So waɗannan yara da kike so ki haifa, kin yi contract. Wata kafin a yi aurenta ta zubar da mutuncinta da kimarta da darajarta, ta ɗebo wani cuta na guban zina ta sa a cikin mahaifarta already, ta jawa 'ya'yanta illa, Ta jawa 'ya'yanta illa. Wani za a samu mijin kafin ya zo ya yi aure, za a samu ɗan luwaɗi ne, za a samu ɗan wane ne. Wayannan 'ya'yan ake musu illa. So the best thing da ya kamata mu sani shine makoman wayannan 'ya'yan, kamar da nake fara, is very important. Wayannan 'ya'yan makoman su is very very important. Dole mu mai da hankali mu san makoman wannan yaran, ina ne makoman su. Yaran nan za mu sani cewa a gaban Allah mun tsira, cewa tarbiyyar da muka ba wannan 'ya'yan tarbiyya na gari ne. Abin da ya kamata mu mai da hankali kenan, tarbiyya na gari ne muka ba wa 'ya'yan nan ko ba tarbiyya na gari ba? A cikin abin da ya kamata mu sani shine yaran nan da za mu haifa, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Da 'ya'ya da kuɗi su ne adon duniya, because idan yau muka zo dukkanmu nan, majority a nan mun fara tafiya. Idan yau muka zo aka ce aihuwan nan ba za a yi ba, ba za mu aihu ba, idan muka tsufa, su waye ne za su dinga yin ƙarfi? Su waye za su riƙa tuka mota? Su waye ne za su je aiki? Su waye za su yi sana'a? Su waye za su yi kaza? Su waye kaza? So generation to generation, 'ya'yan nan su ne adon duniya. Wannan 'ya'yan su ne adon duniya, because so long as society ya samu problem, wayannan matasa, wayannan 'ya'yan da muke haifa, idan sun samu matsala, to ki rubuta ki ajiye, the society is in trouble. Society gaba ki ɗaya ba ta shiga matsala. Wannan shine muna ganewa, su ne kwalliyar duniya, tabbas su ne. Shi yasa da 'ya'ya da dukiya su ne kwalliyar duniya. You live by it, because idan ba ki da sana'a, ba ki da waye, ba ki da sana'a, ba ki da aikin gwamnati, ba madogara, ba komai, ta ya za ki ci abinci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ma'shar shabab laman istata'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku, ya ce ya aure. Ikon nan fa shine yana da lafiyar jiki all over, yana da lafiyar ƙwaƙwalwa. Gashi yanzu kun fara gani, sai an je an yi genotype test kafin a yi aure. Test ɗin saboda lafiyan yana is very important a ciki. Yana da sana'a, zai riƙe yar, ba mahaukaci ba ne, baya da taɓuwan hankali, zai iya riƙe yar. Wannan shine idan laman istata'a minkum alba'ata, wanda ya samu iko, ba kawai kowa zaki kama ki ce shine mijinki ba, ki zo gobe kina tsilla tsilla, a'a, yau auren mu shekara 2 baya sallah, a'a, yau auren mu kaza, ashe yana shaye-shaye ban sani ba. Wani irin bincike aka yi a kansa? Idan har bincike ne wanda kike son uban ƴaƴanki ya zama mai kima, mai daraja, mai martaba, in bincike gaskiya ne, wanda wallahi, wallahi, wallahi yanzu kusan 80% ba a yi wannan binciken ba. Binciken shine abin da ma ya dame ni a binciken shine da ba a yi ba. Ina ne wanda zaki aura, wannan masallaci ne? Idan yana unguwan fada nan ne, in yana unguwan fada ne, akwai masallaci a unguwan fada. Haka ne? A binciken da aka yi, limamin unguwan wani masallaci yake sallah, a tambaye limami da mamu mutum ɗaya, biyu zuwa uku, su waye suka san shi a wurin? Su waye? Ina ma ake tambaya? Babu. Sai ki ji an ce an yi bincike mutumin kirki. Idan kin san shi mutumin kirki ne partially, me ne kika yi na istihara kika tabbatar da cewa mutumin kirki ne? Ina ne kika sani? Idan aka zo maganan aure, kowa jikinsa na rawa. Waje za ku fita malama, ku je waje. Muna ganewa? Na kowa jikin shi na bari. Me ne nake fara ne?